Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin ƙasar Nijar tana zargin wasu gidan talabijin na ƙasar Faransa yayin da suke yaɗa abubuwan da bai kamata ba akan gwamnatin sojin. Masu sauraro, ku gyara zama ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton da muka zo muku da shi akan Jamhuriyar Nijar. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi akan Jamhuriyar Nijar da kuma uwar goyonta ƙasar Faransa, wadda a yanzu sun raba gari sakamakon juyin mulkin da ya faru a shekarar da ta gabata. Gwamnatin sojin ƙasar Nijar ta kai ƙarar wasu gidajen talabijin na ƙasar Faransa zuwa ga ƙungiyar ECOWAS, yayin da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ke zargin su da yaɗa labarurrukan ƙarya waɗanda ke jawo musu cin zarafi a idon duniya. Gwamnatin sojin ƙasar Nijar ɗin ta kai ƙararrakin gidajen talabijin guda biyu waɗanda sun kasance duka mallakin ƙasar Faransa ne. Ta farko ita ce Faransa 24, sai kuma RFI, wadda ita ma mallakin ƙasar Faransa ce. Tana zargin su ne akan yaɗa labarurrukan ƙarya da cin zarafi, domin kuma suna jawo musu zagi a idon duniya. Ƙasar Nijar ɗin ta kai ƙarar waɗannan gidajen talabijin ne ga teburin ƙungiyar ECOWAS. Wannan na zuwa ne tun bayan da sojin Nijar suka karɓi mulkin ƙasar bayan da suka hamɓarar da mulkin shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum, a shekarar da ta wuce. Tun daga lokacin ne ƙasar Nijar ɗin ta fara fatattakar Faransa daga ciki, yayin da har ta ba wa jami'anta wa'adin kwanaki domin su fita daga ƙasar. Tun da haka ta faru ne ƙasar Faransa ta fara yaɗa labarurruka waɗanda su kuma suka fara yi wa ƙasar Nijar ɗin ciwo, har ta kai ga shugaban sojin Nijar ɗin ya kai ƙarar ƙasar Faransa zuwa ga teburin ƙungiyar ECOWAS. Duk da cewar ƙungiyar ECOWAS ta ba wa ƙasar Nijar wa'adin cewar ta maida mulki ga hannun dimokuraɗiyya, yayin da za su maida mulki ga hannun Mohamed Bazoum, amma sai dai hakan ya gagara. Sai dai a yanzu kuma shugaban sojin Nijar ɗin ya kai ƙarar ƙasar Faransa, domin kuwa yana zarginta da ɓata masa suna a idon duniya. Sai dai kuma ta wani ɓangare ƙasar Faransan ta musanta zargin da wannan shugaban ƙasa na Nijar yake mata, yayin da ta ce dukkanin waɗannan gidajen talabijin ba sa taɓa yaɗa wani abu domin cin zarafi ko cin mutunci ga wata ƙasa daban, bare kuma Nijar da ta kasance 'ya ce a gare su. Ƙasar Faransan ta ƙara da cewa dukkanin waɗannan gidajen talabijin sun shahara a duniya, amma kuma ba a taɓa samun ƙararraki a irin wannan a kansu ba sai lokacin da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya je shigar a kai. Sun ƙara da cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin yana yin haka ne dai domin wata manufarsa, yayin da suka ce su dai ba su taɓa yin wani abu domin cin mutunci ba. Hasali ma lokacin da ya ba da wa'adin fitar dakarun ƙasar Faransa daga cikin Jamhuriyar Nijar, lokacin kafin ya cika suka ɗebe ma'aikatansu. Wannan abu dai ya jawo cece-kuce ƙwarai da gaske a teburin ƙungiyar ECOWAS, yayin da shugaban ECOWAS ɗin, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yi shiru bai ce komai ba, yayin da ƙasashe da dama suka fara goyon bayan ƙasar Faransa, wasu kuma ke bayan ƙasar Nijar ɗin. Daga cikin waɗanda ke bayan ƙasar Nijar ɗin akwai ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Mali, duk da su ma sun kasance yanzu suna mulkin soji ne. Tun bayan da ƙasar Nijar ta hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum, su ma ƙasashen suka hamɓarar da shugabannin nasu suka zama mulkin soji. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigo ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, wato Hantsi Top TV, domin jin zafafan labarai waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai sa ku samu zafafan shirye-shiryenmu da labarai da zarar mun ɗora ba tare da gargada ba. Mun gode da ziyartar tashar mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV ta ku ce.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.